Bismillahirrahmanirrahim. Mai maganin mata, babi na biyu. Ko kaɗan Fadila haka dai ta bi kowanne ta aikata shi, har wasu layoyi guda bakwai ƙanana da ta ce ta dinga haɗiya a abinci kullum. Ko kaɗan Fadila bata kawo akwai surƙulle cikin wannan maganin mata ba, ita kawai dai duk abin da zai ɗauke idon mijinta daga kan wasu matan bare ya yi mata kishiya take nema, da haka a maganin mata ta ɗauke shi. Da wuri Labil ya dawo yau, amma tun da ya arba da Fadila ya ji wata irin mahaukaciyar sha'awarta. Bai jira ta zo gare shi ba, da kanshi ya ƙaraso gunta, jikin shi na ɓari. Ya riƙo ta yana shinshina ta, ce, "Baby, I need you." Ɗan shafo dick ɗin shi ta yi da hannu, ta ji ta a tsaye ƙyam kamar za ta faso wando. Ta ce, "Prince, ka bari ko abinci ka ci. Ka yi wanka." Bai jira ta gama faɗi ba ya suro ta zuwa ɗakinsa. Tuni ya yi fatali da duk wata sutura ta jikinsu. Ganin Fadila ba ta zuba ne ya sa ya fahimci sha'awarta ba ta taso sosai ba. A hankali ya zura yatsansa a cikin head ɗinta ya fara fingering ɗinta. Ai nan fa ta fara dan kukan daɗi. Aiko wata zuma mai haɗe da madara da kwakwa da sirrin mallaka da ta ja a sirinji ta tura a head ɗinta, sannan ta matsa a can ciki. To ita ce ta fara fitowa a hankali haɗe da ruwan daɗi. A hankali Labil ya sa bakin shi akan head ɗin da nufin tsotsa. Ai wani mahaukacin daɗi ne ya ji akan harshen shi, wanda bai san sanda ya maida kansa ciki sosai ba. Ya shiga zuƙowa yana wani sumbatu, ita ma tana taya shi. Sosai ya kwaɗaitu da ita, da ƙyar ya iya ciro bakinsa ya maida dick ɗinsa cikin head ɗin nata da ke jike sharkaf da ruwan daɗi. Ai nan fa suka shiga kukan daɗi, dan Labil ji yake inda hali ya shige cikin head ɗin gaba ɗaya ya huta. Ranar ba ƙarya sun gurzu, dan maganin 'yar caji ya yi aikin da aka sa shi ya yi. Sai tsakar dare ya saurara mata, tunda ya sauka akan ta yake sa mata albarka. Ita ko sai aji take ja masa, tunda dai yau magani ya yi aikinsa. Ko da gari ya waye, rawar ƙafa yake wajen taya ta aikinta na gida, wanda ƙarshe ma sakar masa ta yi ta je ta kwanta. Tun daga wannan lokaci Labil ya koma ƙarƙashin ikon Fadila, sai abin da take so yake mata, wanda jin daɗin hakan Fadila har 500,000 ta amsa a hannunsa ta tura wa 'yar Chadi don ta ƙara mata godiya. Tabbas yanzu ne ta san ta mori magani, kuma za ta ci gaba da siya a gurinta tunda nata mai kyau ne. Kuma ta lashe takobin ci gaba da amfani da shi ba tare da ta daina ba, tunda dai yana mata. Yanzu ita ce miji a gidanta, Labil matar, dan bai da ra'ayi a kansa sai nata. Shi dai burin shi kawai gunta ta bashi ya kwasa ya bacci, kuma dai je zuwa. Fadila an samu duniya, ba ta da damuwar komai yanzu sai yadda take so ta yi. Yau saƙon kiran Hajiya mahaifiyar Labib ya same shi, don haka da wuri ya kimtsa ya faɗi ya tafi, don duk abin da ya shafi Hajiyarsa bai wasa da shi. Bayan sun gaisa da ƙannensa ne ya ƙarasa ga Hajiyar tasa, ita ma ya gaishe ta. Bayan sun gama gaisawa ne ta dube shi fuska ba fara'a ta ce, "Labib, kai ne kawai ɗan da Allah ya bani namiji, wanda kullum burina shine in ga naka ɗan kai ma a duniya. Fa dukiya ka tara, ya kamata a ce kai ma kana da mai gadon ka." Shiru yayi yana nazarin maganar ta Hajiya, wanda ta taɓo masa inda ke masa ƙaiƙayi. A hankali ya ce, "Hajiya, ni ma kullum fata na kenan. To Allah ne bai kawo ba, ba mu da yadda za mu yi." "Ban gane ba ku da yadda za ku yi ba, kai ka sa idonka cikin nawa. Tun wuri ku je asibiti a duba ku, a san inda matsalar take a gyara, amma wallahi na gaji. Shekara 2 fa kenan, ko ɓatan wata ban ji an ce ita Fadilar ta yi ba." "Hajiya, ki yi haƙuri, insha Allahu za mu je," ya faɗi cikin ladabi. Hajiya mahaifiyar Labib mace ce mai faɗa, shi yasa 'ya'yanta kowa ke gudun taɓo ta. Jiki ba ƙwari ya bar gidan zuwa gun aikinsa. Ranar yini yayi bai da kuzari, don yana tsoron Hajiya ta taso shi a gaba, ya san ba zai ji da daɗi ba. Ko da ya dawo gida, Fadila na hamkince kan kujera, da yanzu tunda ta ga ta same shi a hannu, ko kallon arziki ma bai ishe ta ba, bare ya sa ran wata tarba ta mutunci. Gefenta ya je ya zauna a gajiye, ya ce yana kamo hannunta, "Madan, ya gida? Yau na ga baki da kuzari, lafiya kuwa?" Ya tsana fuska ta yi ta ce, "Ƙalau nake. To da ka je gun Hajiyar me ta ce maka? Na ga kayi shiru, baka da niyyar faɗa min." Ta faɗi a gadarance. Da sauri ya kalle ta cike da mamakin jin abin da ta ce, ya ce a fusace, "Fadila, yaushe raini ya shiga tsakanina da ke har haka? Mahaifiyar tawa ta kira ni ki tsare ni kina tambaya ta me ta ce? Kina da hankali kuwa?" Ya faɗi yana nuna ta da hannu. Da sauri Fadila ta waye ce ta mance cewa nan batu ne na uwa Ba batun hek ba. Da sauri ta ce tana riƙo shi. Wani raini kuma, Prince? Ai na ɗauka Hajiya ni ma uwata ce, kuma duk abin da ya shafe ka ai ya shafe ni. Idan haka ka yi haƙuri, ba da wata manufa na ce ma hakan ba. Ta faɗi tana shafa duk ɗinsa. Duk yadda ya so ya mata faɗa kasawa yi sakamakon duk ɗin shi da take shafawa cikin salon da ya kasa daurewa. A hankali ya fara kamo bums ɗinta yana ɗan matsawa gami da sauƙi numfashi a hankali. Ɗan zamewa ta yi ƙasa ta kwance ta zugen shi a hankali. Da hannu ta fara murza mai duk jurewa ya ɗauko ta ya ɗora akan kujerar, ya rage mata ƙafa ɗaya, sannan ya fara nausa mata ita shi kuka ita kuka. Sun jima a haka kamin ya saurara mata. Duk wani fada ya manto shi a cikin head ɗinta, shi yasa ɗaukar ta yi suka wuce ɗakinta, inda toilet kai tsaye ya da musu da zango. Wanke junansu suka yi, sannan kowa ya tsarkake jikin shi suka fito. Ta je ta gyara kujerar da suka ɓata, ta taho masa da abinci. Duk abin da zai ɓata ran Fadila gudun shi yake, shi yasa bai sanar da ita batun Hajiya ba na su je asibiti, dan ya san Fadila ba za ta ji daɗi ba. Kullum dai yana addu'ar Allah ya ba su haihuwa cikin ruwan sanyi ba tare da an kai ruwa rana ba. A can gidan 'yan Chadi, "Mama, to shi wannan ƙadangaren in ya bushe me zaki yi da shi?" Cewar wata matashiyar budurwa da bata wuce shekaru 16 ba, tsaye akan shanyar jangwala gwadan da ta gama mamanta ta yi. Aiki har kullum ba kya ganewa, shi yasa bana haɗa hanya da ke. Shi wannan jangwala gwadan da kike gani, in ya bushe na dake shi tas na kwaɓe garin da farin miski, to yadda ƙadangare ke bin matarsa haka miji zai wa matarsa. Cewar Irchadi tana naɗe layoyin da Malam Habu ya aiko mata da su na wasu da aka yi wa aikin. Mama, ƙadangare fa, ni dai wallahi ko duka na mijina zai yi, maganin ki ɗaya ba zan iya sha ba. Sannan gun Malam Habu da kike zuwa wallahi boka ne, don kowa ma ya sani. Farida, zan saba miki sosai akan lamarin kasuwanci na da ba za ki gani ki ɗauke idon ki ba. Amma tunda kin ji, wallahi duka zan fara miki, cewar Chadi rai a ɓace. Miƙewa Farida ta yi ta bar gurin, don in banda takaici ba abin da take ji a duk sanda ta ga mamanta na wannan surƙullen. Uwa uba gun Malam Habu boka da take zuwa haɗowa kwastomominta sirrin mallaka. Wannan abu na mata ciwo. Yau Hajiyar Labib ta zo gidan nasu don ta ji shiru bai koma ya sanar da ita yadda aka yi a asibiti ba. A falo ta zauna kan kujera yayin da Fadila ta yi kan ɗaya daga cikin kujerun ta zauna tana kallon Hajiyar ido cikin ido. Ba zama ya kawo ni ba, shin ya aka yi a asibitin da kuka je? Cewar Hajiya fuska ba walwala. Cikin rashin fahimta Fadila ta ce, Hajiya, waye aka kai asibiti kuma ba lafiya? Labib bai sanar da ke saƙona na ku je asibiti ba auna ku ba ne? Hajiya ta faɗi a kufule. Hajiya, me ya haɗa mu da gwaji, mu da muke lafiya lau? Cewar Fadila tana ɗan juya ido. Ta ina kuke da lafiya kuwa, tunda har yanzu kun gaza ajiye ɗan a gidan, kullum sai dai a ci a yi kashi. Wani irin buga zuciyar Fadila ta yi, dan sai yau ta tuno da akwai matsala babba da za ta fuskanta akan rashin haihuwarta daga ɓangaren Hajiyar Labib. Bakinta na karkarwa ta ce, Hajiya, komai fa lokaci ne, ki yi haƙuri kar ki shiga hurumin Ubangiji tunda shi ke da ikon badawa. Dalla rufe min baki, ni za ki faɗa wa Allah ke shi ɗin kika sani, kika maida min ɗa kamar wani shawaragi, to wallahi ki sanar da shi na zo, in har ba a kawo canji a gidan nan ba, zan ɗauki mummunan mataki. Tana gama faɗin haka, ta sa kai ta yi ficewarta a fusace. Tana fita harabar gidan, Labib na shigowa a motarsa. Da sauri ya yi fakin ya fito ya nufo Hajiya, jikin shi na ɓari, don ya san ta yi wa Fadila zancen zuwa asibiti. Durƙusawa ya yi yana gaida ita, aiko rufe shi ta yi da faɗa. Watakan na ba da umarni ku je asibiti, shine ka maishe ni tsohuwar banza. To wallahi nan da watanni 2 ban ji gamsasshiyar magana ba, za ka ga matakin da zan ɗauka. Tunda kai ka zama sallamamme, sai abin da mace ta ce. Tana kaiwa nan ta sa kai za ta fice daga gidan. Da gudu ya bi ta a baya yana roƙon ta zo ya kai ta gida. Da ƙyar Hajiya ta yadda ta shiga motar tashi tana ta fada har ya kai ta gida, shi dai sai haƙuri yake bata. Ko da ya dawo gida samun Fadila yayi tana kuka, ranta kamar zai fita, don yau ƙaunar ta haihu ne sabuwa a ranta. Don ta wuce gorin Hajiya da 'yan uwanta ko ba don komai ba sai don ta magance duk wata matsala da za ta shiga tsakaninta da mijinta. Kusa da ita ya je ya zauna, ya kamo hannunta ya ce a tausashe, "Baby, abin da na guda kenan, wannan kukan yasa ban faɗa miki saƙon Hajiya ta ba wallahi. Allah ya sani ban san kukanki, hankali na tashi yake yi."
Fiye da tunaninki. Ki daure ki kwantar da hankalinki. Mu san ta ina za mu magance matsalar. Ya ƙarasa yana rungumo ta jikin shi yana shafa bayanta. Ta jima tana kukan kamun ta yi shiru. Ta ɗago ta dube shi a sanyaye ta ce, tun da gobe Monday, Prince, mu je asibitin a duba mu don mu san abin yi in ma lalura ce. Ta faɗi murya a dosashe. To baby, amma dai da kamun hakan ina so ki sa wa zuciyarki haƙuri, ki yadda da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Ni mijinki ne mai son ki, ki sa wannan a ranki. Ya faɗi yana mata murmushi. Haka dai suka ta mai da yadda za a yi goben, wanda hankalin ita Fadila ya tafi ya fi na Labib tashi. Ko da dare yayi, bayan sun gama raya sunna, baccin shi yayi. Ita ko ta kasa bacci, tsoronta Allah, tsoronta su je a ce ita ce ba ta haihuwar, shine ya janyo ƙauracewar bacci a idanuwanta. Ko da gari ya waye, da wuri suka kimtsa zuwa asibitin. Ko da suka isa ba su tadda layi sosai ba, haka na ciki na fita suka shiga. Duk wani abu da ya dace shine aka musu, inda ƙarshe dai sakamakon ya nuna matsalar daga Fadila ne. Wayyo Allah, kuka ta fashe da shi mai tsuma zuciya, yayin da shi Labib kukan nata ke ɗaga masa hankali. Rungumo ta yi jikin shi yana rarrashin ta. Likitan ne ya ce, Hajiya, haƙuri zaki ki ci gaba da zuwa asibiti ana bincikawa, maybe mu gano sanadin da ya hana ki haihuwa, amma for now ba mu san abin da ya janyo mahaifarki ba za ta iya ɗaukar cikin ba, wanda in aka gano maybe wanda zai magantu ne, cewar likitan. Godiya suka yi masa suka baro asibitin rai babu daɗi. Dan hankalin Fadila in yayi dubu ya tashi. Ko da ya tashi sanar da Hajiya, ce mai ta matsalar daga gare shi take. Sosai ta nuna ta ji tausayin shi, yayin da kuma a zuciyarta ta lashi takobin sa shi ƙara aure don ta tabbatar da gwajin. Duk da ɓoyewa Hajiya ainihin sakamako da aka yi, Fadila hankalinta bai kwanta ba, don ta san komai daɗewa asiri zai tonu. Hakan ne yasa ta kira 'yar Chadi ta ji ko akwai mafita. Bayan sun gaisa ne Fadila ta zayyane mata duk matsalolinta cikin kuka. Wannan ai Hajiya Fadila ba abin damuwa ba ne, in har na ba da shawara za a ɗauka, cewar 'yar Chadi. Cikin zaƙuwa Fadila ta ce, kowace irin shawara ce 'yar Chadi, zan ɗauka in dai hakan zai sama min salama a zuciyar surukata. To in dai haka ne, ya zama wajibi ki aura wa mijinki aure da wuta, bisa sharaɗin in ta haihu ɗan naki ne, ba tare da kowa ya sani ba. Aure fa kika ce 'yar Chadi, ta yaya da hankali na zan ba da gudunmawar ai min kishiya? Abu ne da ke ma kin san ba zai yiwu ba. In na baki shawara ki dinga ɗauka, na san fa abin da nake yi. To ce miki aka yi zama za su yi na har abada ko ɗaya? Auren ana ɗaura shi in ta yi ciki sai ya sake ta. In ta haihu ta baki ɗanki, ki biya ta kuɗin aikin ta, ki sallame ta, ke kuma ki riƙe ɗanki a mazaunin ke ce kika haifa ba tare da kowa ya sani ba, ciki kuwa har da uwar tashi. Ni kuma a nan zan haɗa miki haɗin kulle bakin kowa don kar ma a zo ana magana daga baya. Aka bari ake sa shi yadda har abada ba mai jin gaskiyar maganar. Ajiyar zuciya Fadila ta sauke sannan ta ce, to wacce ce za ta yadda a yi wannan wasan da ita, 'yar Chadi? Akwai su a nan sosai wanda ko mahaifar kika buƙaci siya za su siyar miki, bare auren kwangila. To na gamsu da shawararki, ki samo yarinyar daga yau zuwa gobe ku yi ciniki, sai ki min bayani sannan ki tura min hotonta da yadda zan nuna mijin nawa mu yi shawara, cewar Fadila ba tare da tunanin komai ba. Daga haka suka yi sallama. Fadila tana jinjina lamarin, amma tun da 'yar Chadi ta ce za ta yi maganin matsalar, ta yarda da zancen nata. 'Yar Chadi suna gama waya ta buga wata uwar guda gami da fara tiƙar rawa a tsakar gidanta. Da sauri ta fito daga ɗakinta don ganin abin da ya sa uwar ta shiga jazzaba haka. Mama, lafiya? Me ya faru haka ke rawa da guda? Farida, mijin aure kika samu a sadaka, kin ga ko dole ne rawa da gode wa Allah, cewar 'yar Chadi. Fara'a ce ta bayyana a fuskar Farida ta ce, mijin aure kuma a ina yake? Ta faɗi tana murmushi. Nutsuwa 'yar Chadi ta yi sannan ta ce, a cikin masu siyan kayana ne, wata ba ta haihuwa, shine mijinta ya ce ta nemo masa mata aure. Shine ta ce tun da gani me zai hana a yi haɗin gida. Murmushi Farida ta yi sannan ta yi ƙasa da kanta, don Allah ya sani ta jima tana son aure, amma halin mamanta na bin bokaye yasa ko an je neman aurenta sai a fasa. Prince, mafita ce fa wannan mai ɓullewa. A kan me zaka ce ba za ka yarda ba? Ko dai ka shirya rabuwa da ni ne? Cewar Fadila cikin damuwa. Look Fadila, bana so mu zo mu yi abin da a gaba za mu yi da na sani, ni da ke baki ɗaya. Akan me? Labib ya faɗi cikin damuwa. Kuka Fadila ta sa masa mai tsuma zuciya tana faɗin, Hajiya, na san dole za ta saka ka yi aure, in kwa matar da zaka aura daga Hajiya take, ai na kaɗe. Dan Allah ka sake ni yanzu kamin zuwa.
Kamun zuwa lokacin. A gigice ya kamo ta yaɗe ta da jikin shi ya ce, "Kina hauka ne, Fadila? In sake ki in zauna da wani kuma? Kin ga faɗa min ya kike so in yi, zan yi, amma dan Allah kar ki kuma cewa in sake ki." Ya faɗi kamar zai yi kuka. Share hawayenta ta yi ta ce, "Ni na samo maka wacce za ka aura nan da sati guda, kuma na ce musu mu za mu yi komai, kuma sun amince da sharaɗina. Don haka sai ka shirya ka je gurin nasu yarinyar ka ganta." In Fadila kenan. To ni me na wani zuwa ganin ta? Ai zan aure ta ne ba don ina son ta ba, sai don biyan buƙatar kanki. Don haka no need in je, ya faɗi fuska ba fara'a. Ka daure ka je, Prince, don Allah. Ka yarda da ni, ba wata matsala. Ta faɗi cikin sigar rarrashi. Shiru ya yana nazari kamin ya ce, "To shikenan, ki sa rana." Ai rungume shi tana murna don ta ji daɗin yadda da yi. Duk da ta san hakan na da nasaba da maganin matan 'yan Chadi. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin.